Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jaddada cewa nan ba da jimawa ba Najeriya za ta shawo kan matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya buƙaci al'ummar musulmi da su ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi, haɗin kai, tausayi da suka koya a cikin watan azumin Ramadan. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya yi kira ga 'yan Najeriya da su nuna kishin ƙasa ta hanyar marawa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya a yayin da ake samun naƙasu a tattalin arzikin duniya sakamakon rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Yayin da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 1 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da saurare. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya tabbatar da cewa nan ba da daɗewa ba za a shawo kan matsalar rashin tsaro a faɗin ƙasar nan ta hanyar ɗaukar matakan da gwamnatin tarayya da na jihohi suka ɗauka. Shettima ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a ganawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala sallar Idin ƙaramar sallah a jiharsa ta Borno. Ya yi kira ga 'yan Najeriya da a haɗa kai tare da yin riƙo da koyarwar watan azumin Ramadan. Yana mai jaddada cewa dole ne 'yan Najeriya su haɗu wuri guda domin tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta kamar rashin tsaro da rashin ci gaba. Ya kuma yaba wa al'umma da shugabanni a jihar Borno bisa jajircewarsu wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaba. A cikin huɗubarsa, babban limamin ya buƙaci al'ummar musulmi da su ci gaba da gudanar da darussan da suka koya a watan azumin na Ramadan, wanda suka haɗa da sadaukarwa, kyawawan ɗabi'u da sauransu. Sallar, wadda babban limamin jihar Borno Shettima Mamman Sale ya jagoranta, ta samu halartar gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum da sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Sanata Ali Ndume da Sanata Kaka Shehu Lawan tare da sauran al'ummar jihar maza da mata. A nan kuma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya buƙaci al'ummar musulmi da su ci gaba da gudanar da ayyukan haɗin kai, tausayi da karamci fiye da wato da wanda suka koya a cikin watan azumin Ramadan. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Juma'a jim kaɗan bayan kammala sallar Idin ƙaramar sallah, inda ya tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na dawo da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar. Gwamnan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ɗabbaƙa ɗabi'u da suka koya a watan Ramadan, inda ya miƙa saƙon taya murnar wato taya murna da zagayowar bukukuwan sallah ƙarama ga ɗaukacin al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya, tare da yin kira da a haɗa kai da juna da goyon bayan juna kamar yadda aka koyar wato kamar yadda aka koya a cikin watan Ramadan. Ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su ci gaba da rungumar gaskiya, kyautatawa da karamci musamman ga marasa galihu, yana mai cewa irin waɗannan kyawawan halaye na da matuƙar muhimmanci wajen gina al'umma, zaman lafiya da haɗin kai. Gwamnan ya yaba wa mazauna jihar bisa jajircewa da haɗin kai da suke bayarwa wajen fuskantar matsalar wato ƙalubalen tsaro, yayin da ya yaba wa jami'an tsaro da sauran al'umma bisa ƙoƙarinsu na tabbatar da zaman lafiya a jihar. Radda ya kuma yi addu'ar samun zaman lafiya da wadata ga jihar Katsina da Najeriya, inda ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kare rayuka da kyautata rayuwar al'umma a jihar. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya jaddada biyayyarsa ga mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, yayin da ya yi kira ga al'ummar jihar da su yi addu'o'i ga waɗanda ya cancanta gabanin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Zulum ya bayyana hakan ne ta cikin wani jawabi da ya yi a faɗin jihar, ya kuma buƙaci 'yan wato mazauna jihar da su bayar da fifiko kan haɗin kai da tsaro yayin da harkokin siyasa ke ƙara gabatowa. Gwamnan ya kuma jajanta wa al'ummar jihar da rashin tsaro ya shafa, inda ya bayyana cewa Juriyarsu ita ce ginshiƙin jihar, tare da tabbatar da muhimmancin addu'o'i, haɗin gwiwa wajen shawo kan matsalar wato ƙalubalen. Gwamnan ya gargaɗi ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyin da ke taimakawa masu tayar da ƙayar baya, inda ya bayyana cewa za a zaƙulo masu bayar da bayanai ko mafaka ko kuma bayar da dabaru ga masu aikata laifuka tare da gurfanar da su a gaban kotu. Ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan sakin kuɗaɗe don tallafawa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa da sauran ayyukan soji, yana mai bayyana matakin a matsayin muhimmin ci gaba da ƙoƙarin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Zulum ya kuma yaba wa mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima bisa wakiltar shugaban ƙasa da ya yi a ziyarar jaje da ya kai jihar. Ya jaddada cewa tun bayan hawan shi mulki a shekarar 2019 ya ci gaba da yin adalci da haɗa kai wajen wato mu'amala da masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa, inda ya ƙara jaddada biyayyarsa ga Shettima. Haka zalika ya ce a matsayinsa na gwamna a jihar ya rungumi kowa da kowa, inda ya ce bai taɓa cin amanar 'yan majalisar ƙasa da na jiha ba da kuma masu riƙe da muƙaman siyasa na jihar a matakin jiha ko ƙasa. A ƙarshe ya nemi gafarar duk wasu kurakurai da gwamnatinsa ta yi tare da jaddada aniyarsa na kare jihar. Masu kallo da sauraron mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook akan YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Barka da sallah daga kamfanin Alrayan Vegetable Oil. Domin girke-girken shagulgulan sallah, kar ku manta ku yi amfani da man girki na Alrayan Vegetable Oil. Ga lita 25, ga kuma lita 10, ga kuma ɗan autanmu lita 5. Man girkin Alrayan ya yi daban a cikin sauran mai.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau I. Jibrin ya buƙaci 'yan Najeriya da su nuna kishin ƙasa ta hanyar marawa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya a yayin da ake samun ƙaruwar rashin tabbas a duniya da ke shafar tattalin arziki a duniya. Barau ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a lokacin da yake zantawa da manema labarai a filin Idi na ƙasa da ke Abuja bayan kammala sallar Idi da Farfesa Ilyasu Usman na babban masallacin ƙasa ya jagoranta. Barau ya bayyana hakan ne biyo bayan koma bayan da ake samu na matsin tattalin arziki a Najeriya, wanda ke da nasaba da rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya da Turai, wanda ke ci gaba da yin tasiri mai yawa a cikin ƙasashe. A cewar Sanata Barau, haɗin kan ƙasa da goyon bayan al'umma ga gwamnatin tarayya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tafiyar da naƙasun da ake samu a duniya da kuma cimma manufofin gwamnati na sake fasalin tattalin arziki. Sanatan ya ce abin da Najeriya ke buƙata a wannan lokaci shine ci gaba da baiwa shugaban ƙasa goyon baya da ci gaba da yi masa addu'o'i domin ganin ya samu nasara a ƙoƙarin sa na kawo ci gaba ga al'ummar ƙasar nan. Barau ya jaddada cewa rikice-rikicen da ke faruwa a ƙasashen na ƙetare na da matuƙar tasiri ga ƙasashe irin su Najeriya, wanda ke shafar ci gaban tattalin arziki, farashin makamashi da kuma ci gaba baki ɗaya, inda ya ce haɗin kan cikin gida zai baiwa gwamnati damar tafiyar da rikicin na ƙasashen waje. Sanata Barau ya kuma taya al'ummar musulman Najeriya da ma duniya baki ɗaya murnar kammala azumin watan Ramadan, inda ya yi kira da a ƙara zage damtse da addu'o'i da haɗin kai ƙasa baki ɗaya. A nasa jawabin, babban limamin ya ƙalubalanci shugabanni a dukkan matakai da su gaggauta magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Ya ce Najeriya na da ƙarfin tunkarar matsalolin da ke kawo naƙasu ga zaman lafiya, inda ya buƙaci a ƙara ƙaimi wajen daƙile masu aikata laifuka. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar.
Gwamnan ya yi alƙawarin ne a yau Juma'a a gidan gwamnatin jihar da ke garin Fatakwal, yayin da ya karɓi baƙuncin tawagar al'ummar Musulmi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nasiru Uhu, mataimakin shugaban majalisar kula da harkokin addinin Musulunci ta jihar Rivers. Tawagar, wadda ta ƙunshi malaman addinin Musulunci da shugabannin al'umma na yankin Arewa mazauna jihar ta Rivers, sun ziyarci gwamnan ne a wani ɓangare na bukukuwan Sallah. Gwamnan ya yaba da ƙwazo da jajircewar da suke bayarwa wajen gudanar da wato suke bayarwa a faɗin jihar, da yake tabbatar da aniyarsa ta magance matsalolin tsaro, musamman rikicin manoma da makiyaya da ake samu a wasu sassan jihar. Gwamnan ya bayyana cewa jiharsa ta Rivers ta samu kwanciyar hankali ta hanyar haɗa kai da hukumomin tsaro. Sai dai ya buƙaci shugabannin Musulman da su ƙarfafa hanyoyin sadarwa na cikin gida don tabbatar da zaman lafiya a tsakanin mambobinsu. Gwamnan ya tabbatarwa da tawagar cewa tun da fari buƙatun da aka gabatar wa gwamnatinsa ana kan duba su, kuma za a magance su wato daidai da ƙarfin jihar. A nasa jawabin, Alhaji wato shugaban tafiyar, Alhaji Uwu, ya nuna jin daɗinsa bisa tabbatar wato bisa tarbar da gwamnan ya yi musu da kuma jajircewarsa wajen haɗa kan wato kan addinai. Shugaban ƙungiyar ya ta gabatar da muhimman buƙatu ga gwamnan, wanda wato waɗanda suka haɗa da gina babban masallaci na zamani a garin Fatakwal da mayar da wani ɓangare na maƙabartar Musulmi a garin wato a cikin masallacin domin sauƙaƙa ƙalubalen da ake fuskanta wajen binnewa. Wato tare kuma da bayar da fili don gina wani masallacin a jami'ar jihar ta Rivers. Shugabar jam'iyyar Labour Party ta ƙasa, Sanata Nenadi Usman, ta taya al'ummar Musulmin Najeriya murnar Idin ƙaramar Sallah na bana. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Juma'a, ta buƙaci 'yan ƙasar nan da su yi tunani a kan halin da ƙasar ke ciki da kuma rawar da suke takawa wajen gina makoma mai kyau, tana mai jaddada muhimmancin haɗin kai, mutunci, aiki tuƙuru da kuma kishin ƙasa. Nenadi ta yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da wato da shugabanni da su mayar da hankali wajen ganin Najeriya ta kawo ƙarshen ƙalubalen da take fuskanta, musamman rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauransu. Ta kuma ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasar nan da su kiyaye zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba, da kuma gane wajabcin da ya rataya a wuyansu na bayar da gudunmawa ga ci gaban Najeriya. Shugabar ta yi fatan duk wato dukkanin Musulmai da su kasance cikin kwanciyar hankali da farin ciki da kuma wato a lokacin bukukuwan, tare da ƙarfafa tunani kan yadda za a inganta Najeriya. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.